Na shida daga hanyoyin karɓar hadisi shine malami ya sanar da almajiri cewa ina sanar da kai na karɓi hadisi kaza daga wajen malami kaza, ya faɗa da isnadinsa. To wannan shi ake kira ilami. Shine ya kawo misali ya ce, kamar ya ce wannan shine abin da na ruwaito ba tare da izini da ya dauranci wannan ba, ba tare da ya ce nema izini kai ma kuma ka ruwaito daga gare ni ba.
وهذا رواية سعه إلغاءه.
To malamai sun inganta cewa wannan ba hanya ce da za a yi ruwaya da ita ba, sun inganta cewa a jefar da wannan.
وقيل لا.
Wasu suka ce a'a, a iya yin ruwaya da haka, abin da malami ya sanar da kai cewa ya ruwaito shi, to ka iya ruwaito shi daga malamin.
وأنه يروي.
Cewa shi wanda aka sanar ya iya ruwaya daga malamin da ya sanar da shi.
ولو قد
Kai ko da shi malamin ya ce ma kada ka ruwaito fa daga gare ni, to amma tunda da ya faɗa masa, wasu suka ce a iya ruwaya daga gare shi, ya iya ruwaya daga gare shi. To
والخلق يجري في وصيته.
da alkali Iyad ya ce wannan bayani, wannan magana ta ƙarshe ita ce tafi inganci, ita ce ingantacciya wadda tunani ko bincike ba zai hukunta wani abu daban ba in ba ita ba. Domin dan shi wanda ya ruwaito hadisi ya ce kai kaka ruwaito daga gare shi, ai wannan ba hujja ba ce, ya ce baka da damar ka ruwaito daga gare shi. To sai kuma nau'i na bakwai da na takwas wanda su ya faɗa a wayannan baitocin guda wannan baitin ya ce wal hulfu saɓani ya jiri yana gudana dangan a cikin wasiya, inda shi malami ya yi wasiya cewa littafi na abawa ne ko a ba almajiri na wane ko wannan takardun a bawa ne. To shi wannan da aka ce a baiwa ya yi amfani da haka ta fuskar yin ruwa daga malamin nan ko bai da damar yi amfani da haka? To aka samu saɓani tsakanin malamai. Wasu ka ce ya iya amfani da haka, ya ce zai ruwaito hadisin ko wannan littafin daga shi malamin da ya yi wasiya a bashi littafin nan ko takardar. Wasu ko suka ce a ba dama.
وفي وجادة.
Hakanan kuma akwai saɓani a cikin wijada, shine takardar da ka samu da rubutun wani malami. To ka iya ruwaito wannan takardar, abin da takardar nan ta kunsa da kace daga shi wannan malamin ne, ko ba ka da dama? Amma dai a ce ba dama a yi amfani da hanyoyin nan guda biyu na wasiya da wijada wajen ruwaya kofi, shine abin da aka fi wajen aka bi wajen mafi yawan malamai. Mafi yawan malamai sun ba haka. Amma dangane da shi ilami da kuma wasiya da wijada, idan dai isnadin ingantacce ne na shi malamin har zuwa sama, to na rawu duba amali, muna ganin cewa wajibi ne a yi aiki da kowanne daga cikinsu, cewa lalle ne a yi aiki da duka guda uku a zancen da yake shine abin dogara da shi. Wato shi dangane da wasiya, Ibn Abiddami yake cewa ita wasiya ai ta fi ma fiye da wijada, fiye da wijada, kuma Imami Shafi'i da waninsa sun yi aiki da ita, sun yi aiki da ita a wijada. To kana ma da wasiya kenan, inda wasiyar ai har ta fi ma wijada. Wannan shi malamin ne ya ce gashi nan a baka, shi ya rubuta. Wannan ko kai ne ka samu da rubutunsa, ka tabbatar da cewa rubutunsa ne. To kaga wanda ya baka da sunan shi ya rubuta ai ya fi ƙarfi. To tunda yake ita kanta wujadar an ce wajibi ne a yi aiki da ita yadda aka ruwaito daga Imami Shafi da waninsa daga malamai, to ai aiki da wasiya kana ma kenan. To
قال في وجادته.
da za a ce a cikin abin da aka gani ta fuskar samu, abin da ka gani da rubutun wani malami, to kana so ka faɗa sai ka ce na samu da rubutun wane. Idan ko zato kake baka tabbatar cewa nasa ne rubutun ba, da alama dai nasa ne, kana kyakkyawan zaton nasa ne, sai ka ce zanantu, na zata cewa da rubutun wane an ce kaza.
في غير حد.
Inda yake ba rubutu ba ne, wato sai ka ce kala, wato inda yake wasiya ce ko ilami.
قال.
Wannan ka iya cewa wane ya ce.
ما لم ترتجي.
Finu satin, matuƙar dai ba kai kokonto ba a game da wata nusa, matuƙar ba ka kokonto a cikin wannan rubutun na malamin ne. Idan kai kokonto a ciki, to ta harrafe wajibi ne ka tsaya kai kirdado ka dubo wanne ya fi zamowa, sannan kai aiki da wannan kyakkyawan kirdadan naka, tusibi ka dace. Dukkan abin da aka karɓo da ɗaya daga fuskokin nan guda uku, ko ilamin ko wasiyar ko wijada, za a ɗauka a matsayin hadisi ne mun gadi.
أو أتى بأن
Wanda ya ruwaito irin wannan da sigar an, za a ce ya yi tadalisi.
أو بأخبار.
Wanda ya kawo shi da ahabara na kuma ruddata, sai a yi raddi duk guda biyun, da shi wanda ya ruwaito da an ɗin da wanda ya ruwaito da ahabar, za a yi raddin gaba ɗaya guda biyun. Ballantana wanda ya ce haddasana.
فإن قلت
Fa in yuqal, to in aka ce
فمسلم
tura wijadatun, to ai gashi kun ce ba a yin ruwaya da wijada, ko akwai saɓani a game da yin ruwaya da wijada. To gashi ko a Jami'u Sahih na Imam Muslim akwai hadisin da yake ya karɓo shi ta fuskar wijada ne. Ya karɓo shi ta fuskar wijada. Akwai waɗansu 'yan hadisai 'yan kaɗan a cikin Muslim wanda yake ya ruwaito su ne da fuskar wajattu bi haddi fulani.
نعم. نعم. فقلت
To amsar da zaka bayar
أتى من آخر.
cewa shi Muslim ba wai ya dogara da wijadan nan ba ne. A'a, saboda cewa ya karɓo hadisin ta wata hanya, cewa ya karɓo hadisin ne ta wata hanyar bayan wannan, to amma kuma wani dalili yasa ya kawo wijadan nan.
نعم.
To